Ƙasan China ta ce ba ta yarda da takunkumin da ƙasan Amerika ta sa wa Iran ba. Ta ce kwata-kwata ba ta yarda da shi ba, ta ce wannan yaƙin tattalin arziki ne, economic warfare ta kira shi. Idan kuka iya tunawa, China ne take siyan 80% na mai ɗin ƙasan Iran. Ita ne ƙasa wanda take siyan kusan 80% na mai ɗin ƙasan Iran. In fact, China tun lokacin da aka sa takunkumi wa ƙasan Iran, China take siyan mai ɗin ƙasan Iran, kusan 80% na mai na ƙasan Iran. Har yanzu, shekaran jiya da aka sa takunkumi wa ƙasan Iran, China ma ta tura jirginta, jirginta ya siya mai kuma ya wuce inda sojojin ruwan ƙasan Amerika suke, ta wuce bata musu komai ba. Kuma sun fito clearly, categorically sun yi bayani cewa ba za su daina hulɗan kasuwanci tsakaninsu da ƙasan Iran ba. Suka ce za su ci gaba don ba abin da zai hana su. Waton abin da ke taimakon ƙasan Iran shine Allah yake taimakon su. Sannan kuma China tana ɗaya daga cikin ƙasa masu amana, suna da kyakkyawan fahimta tsakaninsu da ƙasan Iran. A wannan yaƙin da aka yi na kwana 12, na kwana 40, 39, that is kwana 40, babu wanda ta taimaki ƙasan Iran kamar China. Taimakon makamai ne, taimako kala-kala, a'a, satellite informations ne, kumbotson sama jannati ne, a'a, inda wuraren sojoji, inda sojojin ƙasan Amerika suke, inda suke ajiyewa, a'a, duk wani military equipment na ƙasan Amerika da kuma military personnel depot inda sojojin ƙasan Amerika suke a Gabas ta Tsakiya, a'a, inda CIA office yake a Gabas ta Tsakiya, China da ƙasar Rasha ne suke taimakon ƙasar Iran da satellite informations. Because China da ƙasar Rasha suna da satellite information wanda yake kallon abun da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya. So ƙasan China da Rasha, shi yasa idan kuka iya tunawa, an tambayi foreign minister na ƙasar Iran Abbas Araghchi cewa shin da gaske ne China suna taimakon ku? Bai fito clearly ya yi tambaya ba, ya ce amma akwai hulɗa tsakaninsu da China kuma suna taimakon su, amma bai faɗi taimakon da suke musu ba. Wannan yana ɗaya daga cikin taimakon, shine suna taimakon su da intelligent information. Masaniya abin da yake faruwa. Shi yasa kaga America suke tsoron ƙasar Iran, saboda me? Iran suna sanin abubuwan da yake faruwa. Shi yasa idan kuka iya tunawa, jiya IRGC Commander Mohammed Volker ya yi bayanin cewa yana gargaɗin ƙasashen Larabawa, GCC countries, akan cewa despite sun musu alƙawarin cewa ba za su yarda su bar sansanin sojan ƙasar America su yi launchpad, wato su yi attacking ɗinsu daga ƙasashen su zuwa ƙasar Iran ba, despite sun tabbatar musu da haka, amma ya ce suna nan suna kallon abin da yake faruwa. Wato me yake nufi da suna kallon abin da yake faruwa? Wato suna amfani da satellite information, wato kumbotson sama jannati, suna amfani da shi suna ga duk abin da yake faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya. Shi yasa kwana 4 da ya wuce, in kun iya tunawa, sojojin ƙasar Iran sun harba missile guda biyu inda ya kai hari a ƙasar United Arab Emirates, inda ya sanadiyan kai hari a jiragen yaƙi, a jiragen mai na ƙasan United Arab Emirates guda biyu wanda suka kai musu hari a United Arab Emirates. Har da United Arab Emirates suka ce sun yanke hulɗan kasuwanci tsakaninsu da ƙasan Iran saboda Iran sun keta haƙƙi, wato sun keta haƙƙin ƙasa da ƙasa. Mene? Saboda ƙasan Iran sun tura saƙo suka ce muna kallon abin da kuke yi, muna fahimta, mun ga cewa sojojin ƙasan Amerika sun fara sauka suna shiri a ƙasan United Arab Emirates, don haka ba za mu bar ku ba. So it means cewa ƙasar Iran sun san duk abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, suna kallo, suna kallo a satellite information, suna samun satellite information, intelligent reports, duk abubuwan da yake faruwa. Once sun ga ƙasa ana samun wani shiri da ake yi, maza maza za su yi. Da zarar sun ga barazana, sun ga wani threat, maza za su rusa shi. Allah ya taimake mu.